Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faru ga Siyama 'yar jihar Kano mai shekaru 3 kacal a duniya. Siyama ta rasu ranar Alhamis 29 ga watan tara shekara ta 2022 kimanin ƙarfe 4 na yamma a dalilin fyaɗe da wanda ake tuhuma wani Idi Baba Idi mai shekaru kimanin 40 zuwa sama da ke zaune a lungun Alhaji Halliru a unguwar Gama, ƙaramar hukumar Nasarawa ya yi mata ranar Talata da ta gabata. Kimanin kwana 6 da ya gabata, Idi ya ɗauki Siyama zuwa ɗakin shi ya ba ta alawa inda ya yi lalata da ita kuma ya tsoratar da ita cewa idan ta faɗa abbanta sai ya kashe ta da almakashi kuma sai ya haɗa ta da magen gidansu ta cinye ta. Kasancewarta mai tsoron mage, ta kwatanta mana yadda ya ɗora mata almakashi a wuya ya ce sai ya yanka ta da shi idan ta faɗa wa abbanta. Bayan ta shigo gida ne an cire mata kaya za a yi mata wanka, aka ga jini yana fitowa daga jikinta, aka ce mata mai same ta, ta ce Baban Idi ne yake min wani abu, yau ma ya cire min wando, ya yi min, ya bani alawa kuma ya ce idan na faɗa abbana zai kashe ni. Umma dan Allah kar ki faɗa abba. Daga nan aka ɗauke ta aka kai ta asibiti inda likitoci suka tabbatar da penetration kuma suka faɗi hanyoyin da za a bi don a kula da lafiyarta. Bayan jami'an tsaro sun kama shi, an kai shi CID, ana cikin bada statement aka fito da shi da ankwa, tana ganin shi ta ruɗe, ta firgice tana cewa Umma kashe ni zai yi da almakashi, mai yasa kika faɗa abba, kashe ni zai yi kuma zai haɗa ni da mage. Daga nan zazzaɓi ya kama ta, aka dawo da ita gida har zuwa washe gari da ta rasu tana ta maimaita kashe ni zai yi da almakashi. Yau kwanan Siyama 3 da rasuwa sakamakon zalunci da cin zarafi da wannan la'anannen Allah ya yi mata. Allah ya gafarta mata, ya sa mai ceton iyaye ce, shi kuma Allah ya kare al'umma daga sharrin mutane irinsa, ya sa ya girbi abin da ya shuka. Ga hotunan Siyama nan a ƙasa daga Bilyaminu Abubakar Muhammad.